Gabon. Hadiza Gabon, me ya faru? I thought da ke were fine. Ana zagi na, ke ma kina zuwa under comment section kina dariya? Allah ya kyauta. Amma ke ma bari in ga miki abin da ne wanda baki san na miki ba. A cikin fina-finanki wanda kowanne daga kariyanki, Yahoo Boy, eh, na ce Yahoo Boy, Indon ƙauye. Fim dina ne. Idan baki sani ba, sai da aka kwana, sai da aka yi ruwa rana akan sai an saki ke. Ƙarshen karewa complete kuɗin da aka biya ki sai da na cika daga cikin aljuna na ba da, saboda cewa aka ba za a sake, babu yanda aka yi, babu yadda ba a yi ba kada a sake a wannan fim ɗin. Nace in dai fim ɗin nawa ne, wallahi sai an sake, kuma haka aka yi. I thought you and I are cool. Why you like, somebody is bashing me and you are busy laughing? Ke ma you are hypocrite, ban sani ba. Gabon, you are also hypocrite, ban sani ba. Ke da kike ce mun in taimaka in saki a fim din na 90 Day Fiancé, har ina ga miki da wasa, ina ce miki sai in zaki sa bikini mu koma bakin gefe sannan TLC ta ɗauki hoto in za a yi fim da ke. Ke ce zaki zo ke ma a comment section ana zagi na kina dariya? Idan kina da wani abu, me yasa ba za ki kira ni ba? Na kira sunanki akan abin da nake? Ke, I was even thinking ko problem din da suke faruwa da ke at every time in ne magana da ke B2 effect, ina ba da nawa shawarwari masu kyau don ya gaya miki. Ke ce zaki rawa ki ma ana zagi na kina dariya? I'm disappointed in you. Amma in ke ma kina son ki faɗan da ni ne ko kuma kina jin iskanci ne, I'm equal to the task. So na fi ku zama dan iska fa. Wannan dariyan da nake ina kawo da kai, na fi ku iskanci, na fi ku iya iskanci. Ba zan yi shekara 12 ina aikin soja ba sannan in fito ku dinga mun kallon kaman bas dan ina. Na fi ku wayewa, na fi ku iskanci. Wallahi na fi ku. Wallahi tallahi na fi ku. Be careful with me oh. I'm not your mate. And right now, I'm at the level whereby I'm not tolerating any stupid thing from any stupid, any idiot. I'll handle any motherfuckers who come to my lane. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da wuni, ya ibada, ya komai? Allah ya karɓi ibadun mu. Na zo ne ɗan yi addressing wani magana a gurguje game da wasu bayan Allah da na ga suna ta fitowa da wasu maganganu kala-kala daban-daban. Abu na farko, idan kai ɗan fim ne, kasancewa ina son ka. Kuma soyayya da nake maka ta sa kake ganin ma har wani lokaci nake fitowa nake magana a kanka don ka san darajar kanka. Amma idan kana jin kamar wannan kuskure ne, kai haƙuri, ba zan sake magana a kanka ba. Abu na biyu, ina son in yi kira a gurin wani ɗare na hankali. Sultan kake kowaye ne? Sultan, ni ba mai ɗanka ba ne, kuma ba zan taɓa zama mai ɗanka ba. Ka gani? Na fi ƙarfinka wallahi. Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin duk abin da kake ji wallahi. Ba za ka taɓa kamo hanya ko kusa da inda nake ba wallahi. Ba mu san abin da Allah zai a nan gaba, amma dai a yanzu na fi ƙarfinka. Ba mate ɗina ba ne kai. Ko a harkar fim ɗin da kake yi, Hausa Indiya kake, sata fasaha kake, ni producer nake. Tun 2011 duk wanda ya gani a cikin industry ta Kannywood da producing ya gani. Ka kiyaye ni, in ne focusing akan ka zaka wahala, zaka mugun wahala. Iyayen gidajen ka ma wallahi tallahi ba tsarana ba ne. Duk wani ɗan iska ɗan renin hankali, billahi allazi la ilaha illa huwa, iskanci da zunzurutun shi, wallahi na fi ku shi. Ku ƙananan yan iska ne. Ƙananan yan iska ne. Na fi ku yawon duniya, na fi ku zare ido, shekaru ina da, rufin asiri ina da, na fi ka sanin mutane. Sultan, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni, in ne focusing akan ka, you regret your life. You gone. The next person, Auta Waziri. Auta Waziri, me ya faru ne? I thought akwai soyayya tsakaninmu. I thought akwai fahimta tsakaninmu. Kai ne zaka je kana posting kana zagi na, kana cewa Lilin Baba shine mai kuɗi, ne mara kuɗi. Dama na taɓa ga maka ni mai kuɗi ne? Cewa ne na fi ka rufin asiri. Kuma kai ka san na fi ka rufin asiri. Na fi ka rufin asiri. Kuma ka sani ba na son kan in cacara da kai, saboda kai ko a cikin ƙanne ƙaramin ƙani ne. Kai da muke mu'amalar mutunci da kai. A kira ni a cewa ya kamata a kai guri kaza, in ce kai ya kamata a kai. Ban karɓi kwandala ba, in dinga haɗa ka da mutane kana samun arziki, kai ne zaka zo kana zagi na? Duk bikin da ka san na kira ka na baka, ba a bani ko kwandala a ciki ba, sannan ban ce a bani ko kwandala a ciki ba, kawai kai nake cewa a bamu. Ni ne zaka fito yau kana zagi, kana posting, kana cewa Lilin ba, ban taɓa cewa ni mai kuɗi ba ne. Daga ni har kudu bamu da kuɗi, amma a cikin hakan kai dai na fi ka rufin asiri. Why you guys behave like cows? I'm done with you. Sai waye sunanka, a Shehu Jaha. Na kaje comment section kai ma ka rubuta kuɗin cizo a post ɗin Auta Waziri. Kai ba zan yi maka magana ba, saboda kai ko a cikin yan fim karen yan fim ne kai, Shehu Jaha. Nasiru Ali Koki, ko a cikin
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Yan fim, kai karen yan fim ne. So I don't have your time.
Na maka fim, na zo na same ka a fim, na yi shooting da kayana da mota na, na tashi na tafi, na ɗauki kyautan kuɗi na baka. Kai ne yau zaka fito ka ce kuɗi na kuɗin cizo ne? To ko da kuɗin cizo ne, kai ka amfana da shi. I don't have your time saboda kai karen yan fim ne. The last but not the least, I'm highly disappointed, Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, me ya faru? I thought da ke were fine. Ana zagi na, ke ma kina zuwa under comment section kina dariya? Allah ya kyauta. Amma ke ma bari in ga miki abin da ne wanda baki san na miki ba. A cikin fina-finanki wanda ya kowanne daga kariyanki, Yahoo Boy, eh, na ce Yahoo Boy, Indon ƙauye. Fim dina ne. Idan baki sani ba, sai da aka kwana, sai da aka yi ruwa rana akan sai an saki ke. Karshen karewa complete kuɗin da aka biya ki sai da na cika daga cikin aljuna na ba da, saboda cewa aka ba za a sake. Babu yanda aka yi, babu yadda ba a yi ba kada a sake a wannan fim ɗin. Nace in dai fim ɗin nawa ne, wallahi sai an sake, kuma haka aka yi. I thought you and I are cool. Why you, somebody is bashing me and you are busy laughing? Ke ma you are hypocrite, ban sani ba. Gabon, you are also hypocrite, ban sani ba. Ke da kike ce mun in taimaka in saki a fim din na 90 Day Fiancé, har ina ga miki da wasa, ina ce miki sai in zaki sa bikini mu koma bakin gefe sannan TLC ta ɗauki hoto in za a yi fim da ke. Ke ce zaki zo ke ma a comment section ana zagi na kina dariya? Idan kina da wani abu, me yasa ba za ki kira ni ba? Na kira sunanki akan abin da nake? Ke, I was even thinking ko problem din da suke faruwa da ke, at every time in ne magana da ke B2 Effect, ina ba da nawa shawarwari masu kyau don ya gaya miki. Ke ce zaki rawa ki ma ana zagi na kina dariya? I'm disappointed in you. Amma in ke ma kina son ki faɗan da ni ne ko kuma kina jin iskanci ne, I'm equal to the task. So na fi ku zama dan iska fa. Wannan dariyan da nake ina kawo da kai, na fi ku iskanci, na fi ku iskanci. Ba zan yi shekara 12 ina aikin soja ba sannan in fito ku dinga mun kallon kaman bas dan ina. Na fi ku wayewa, na fi ku iskanci. Wallahi na fi ku. Wallahi tallahi na fi ku. Be careful with me oh. I'm not your mate. And right now, I'm at the level whereby I'm not tolerating any stupid thing from any stupid, any idiot. I'll handle the any motherfuckers who come to my lane. Dan na kira mutanen gari na ce musu su daina kula yan fim, in an kashe mutane su dinga ɗaukan handle nasu suna posting, sai ku zo kuna gagga mun. To ƙarya ne? Me ya raba ɗan fim da almajiri? Me ya raba? Sai mutum na uku ne ko na huɗu, Daddy Hikima. Daddy Hikima, let me tell you something that you don't know ko kuma you assume. Kaga wannan yani yani din da kake a fim ne. Na rantsi da mahalicci na, na rantsi da wanda ya halicce ni, idan na yi focusing akan ka, you suffer. Ni za ka fito don ka fito kana wani eh ni haufa nan a fim, an ga maka fim muke a nan. A ka fito ka ce ina ikirarin ina da kuɗi, wani taɓa ikirarin ina da kuɗi? Cewa ni ku fito mu yi harkan nan yanda ake samun kuɗi, kuka ce ba za ku yi ba. Na ce lakum dinukum waliya din, kowa ya nashi. Saboda ku ba ku da hankali wani lokaci, duk mutumin da yake ƙoƙarin nuna muku soyayya, ko kuma saboda kuna ganin as a soja fa, ina gidan soja, ina fitowa ina fim, ina kawo harkan fim, kuke dakular da ni, kuke haka nike, kun ɗauka irin kai kai. Ba fim muke wa fa, ba fim muke ba. Daddy, I'm not your mate. I'll fuck you up. I'll fuck you up. In dai har zaka iya kaje a baka buhun shinkafa, a baka 50,000, wannan abin zai sa ka iya tsayuwa a ɗauke ka hoto. Na rantse da wanda halicce ne, daga yanzu tsakanin da kai kaman jirgin sama da tayan baro ne. Duk abin da aka jira muku a wannan gurin, aka kira ku aka baku, duk zan iya ba da shi. Ba zan yi ba ne saboda I don't feel the need. I don't feel the need. Don kun dawo ma ba ku san abin da kuke yi ba. Dan fim dan uwanku, wani a cikin kuma kanin shi ne, kanin ku ne, ya zo Allah ya taimake shi, ya je ya karɓi shinkafa. Idan zai taimake ku ba matsala ba ne, ba laifi ba ne ya taimake ku. Dole sai ya kafa muku kyamara? Ya za ka yarda dan uwanka wanda ya ce yana son ya taimake ka zai kafa ma kamera ya baka 50,000, ya baka buhun shinkafa? Tun can da ba a raba buhun shinkafan. Ana nuna muku san martaba kanku. Waye ne yanzu zai kalle ku? Duk wanda ya je karɓi shinkafar ne ya zo ya karɓi wannan kuɗin, wani mahaukaci ne zai ɗauki kuɗin shi ya zo ya baku ya ce ku yi masa talla? Sai dai zai baku 500,000 ko 300,000 ko 200,000. Ana gaya muku san ciwon kanku. Sannan na gaya ma 'yan gari na ce kada su ƙara yin magana akan cewa ɗan fim ya posting, saboda posting ɗan fim bai da amfani. In dai ɗan fim ɗan arewa ne, ɗan Hausa fim, baka da amfani a tsarin gwamnatin Najeriya, baka da amfani. In kuma kun ce ƙarya ne, ku bari a kaɗa gangar ƙararrawa. Na yi betting in aka gaɗa gangar ƙararrawa, idan ba a ga ɗan fim yana zuwa gurin rally ana ba shi 100,000, 150,000, 50,000 ba, call me bastard. Ana gaya muku kuna da himmanci, kuna da kima, ku tsaya ku san kima ku yanda mutane za su martaba ku. Ku fito kuna wani kiran suna kuna wani, I just don't understand you. Duk wani ɗan fim wanda ne tare da shi, sai na ƙara faɗa, na yi repeating, tarayya na da kai ƙaruwa kai.
Shi yasa kuke ganin lokaci kamar ina muku gori. No, ni mutum ne wanda bana tare yara in ce ni boss ne, wa'annan ni king. No, because na san cewa daga ni har ku duk bamu da kuɗi. Duniya tana fim da waka, ana samun billions of dollars. Ku kuna nan kuna fama da talauci, kuna ƙaryan addini, ba addini kuke wa aiki ba. Ka taɓa ganin inda aka wani annabi ko sahabi ne ya fim da waka da sunan yayi addini ko ya hidima addini? Ko kuma wata al'umma ce har ƙasar Saudi Arabia, inda manzon Allah ya fito, inda aka soke Qur'ani a kansu da yaran su, inda fiyan halitta ya fito, har can kun taɓa jin sun yi harkan waka da fim sun ce addini suke yi mawa? Kuna yaudaran kanku da kanku. Kun fi kowa barna da iskanci a bayan fage. Ni ina cikin ku, na ga muku, na ce ku fito mu yi abun nan, kawai kun ɗauki karan tsana kun ɗora mun. Kuka ce ba za ku yi ba, ni ce zan yi kayana on my own. Dole sai na yi rayuwa inda kuke son in rayuwa. To in ga dan durun uwar da zai sani in rayuwa yanda yake son in rayuwa. Duk uban da ya fasa ya ci durun uwarsa. Don nuna muku can na fi ku zama dan iska wallahi. And you be imagining, so this is Usman Soja Boy that I was dealing with. Yes. Gidan da na fito an nuna mun zama lafiya, sannan ni kana naturally mutum ne mai son zama lafiya. Amma in ka ce wai kai dan iska ne, na fi ka iya iskanci. Ba zan yi shekara 12 ina aikin soja ba, in yi shekara 1 da rabi ina faɗa da yan Boko Haram, Allah ya kaddara ban mutu ba, in dawo da rai. Kai dan iska, ƙaramin dan renin hankali, ka zo kana gaya mun magana. The last but not the least, Ibrahim Sharukan. Kai da kake mutum na, kai da har aure ya kusan shiga, har akwai wata auratayya tsakani wanda take kamar mu ƴan uwa ne, zaka fito ka ce wai na rena arzikin wasu. Ba dole in rena arzikin Kannywood ba. Arzikin Kannywood arziki ne. Da arzikin da kake da shi ka dawo ana baka buhun shinkafa, ana baka 50,000, wannan arziki ne? Wannan ne arziki? To idan baka sani baka sani, Sharukan, wannan kaskanci ne. Da arzikin da za a kira ka a baka buhun shinkafa, a baka 50,000, kaskanci ne, ba arziki bane. Sannan soyayya ce ta sa nake muku magana, kuma da kuka nuna ba kwa so, na daina muku magana. Ku zo kuna fitowa kuna ta wani ƙarya, duk duniya ma mutanen gari sun fara gane ku. Gashi nan sai raddi suke muku, sai zagin ku suke yi. Ana kiran ku, ana jan hankalin ku, an fi ku wayewa, an nan muku zo ku ga yanda ake abu. Tare da ku nake a cikin kuna cutuwa na din ina harkan fim din bana dawo da uwar kuɗi. Na bar ku na je ne American film na samu kuɗi. Na ce muku ga yanda ake harkan nan, ku zo mu yi. Na ƙara dawo na yi Yahoo bai, kuka zo kuka sa ni gaba. Harkan nan ta ƙi, Yahoo bai din ma ki tafiya. In kashe miliyoyi da sunan zan yi fim, in zo ku fim ɗin nan in zo in kawo, ko da zan ankar ba abin da ke ciki, saboda me? Duk abin da ya kamata a yi mun shi a naira 10,000, a naira 40,000, 50 kuke mun shi. Kuma ni buri na kawai a dai a gama lafiya. A hakan na ce muku ku zo mu yi fim ɗin nan da ake, ku zo mu yi waƙan nan da ake, kuka ce ba za ku yi ba. Kuka ji ce kun fitar da ni daga harkan Kannywood. Ni kuma dama na san sai dai in kore ku, don ba ku isa ku kore ni ba, don ba ku da abin da kuke bani. Babu mutum ƙwaya ɗaya ɗan Kannywood ko a ƙarƙashin ƙungiyar Kannywood da ya mun taimako, sai dai ni in maka taimako. In kuma ka san kamo wannan taimakon, ka yi posting. Ku yi posting. In kun san ku yi mun taimako wanda nake cewa ba ku yi mun ba, ku yi posting. Ku in kun isa ku ce in yi posting taimakon da ne muku. Ana gaya muku ga yanda rayuwa take tafiya, kuna yaudaran kanku. Kuna gaya wa mutane ƙarya. Guys, be careful with me, oh. Be careful with me. Akwai and that I felt so disappointed in you guys because I never thought you guys can do that. So kuma ashe hate din a zuciyanku akwai hate nawa? To kuna ji na, da ɗan Kannywood da wanda ba ɗan Kannywood ba, duk wanda ya fasa durin uwarsa. Ina jiran ku. Duk wanda ya fasa durin uwarsa. Na faɗa na maimaita, duk wanda ya fasa durin uwarsa. Don nuna muku cewa akwai wani abu da ina ganin Usman kuka sani, ba ku san Soja Boy ba, ko kuma Soja Boy kuka sani, ba ku san. I think Soja Boy kuka sani, ba ku san Usman ba. But you know Usman right now. What's your problem? Mutane suna zama kamar dabbobi. Ka kalli fim ɗin ɗan Nigerian film, ka kalli fim ɗin ɗan American film, ka kalli fim ɗin ɗan Indian film, ka kalli tsiraici a ciki, ka yi murna, ka biya subscription. Amma okay, so za ka iya ka biya kuɗi ka sha giya a ɓoye, amma idan an ce ka sha giya a biya ka a bayyane, za ka ce ba za ka yi ba saboda kai na Allah ne. Wa kake yaudara? Allah za ka yaudara? Be careful with me, oh. I'm a very dangerous person. I'm a very dangerous person. In ba ku yarda ba, ku tambayi duk inda ne aikin army ko kuma inda ne aikin Air Force. Ko
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma. Hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.